Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 27. Hajiya Laila ta ce, "A wajena sai yanzu Jalal zai yi aure. Na san ya faɗa miki wace ce matarsa." Na gyaɗa mata kai ina jin wani sanyi a raina, don har ga Allah na ɗauka cewa za ta yi ban dace da ɗanta ba. "To, ina so ki nuna masa bambancin auren waccar kucakar da kuma aurenki. Ina so ki nuna masa daɗin auren mace Bahaushiya da take da tarbiyya, kin ji?" Ta ya zan nuna masa daɗin auren Bahaushiya while gaba ɗaya auren namu deal ne? Jin ban yi magana ba sai ta ce, "Zan takura ki ko?" "A'a Hajiya," na yi saurin furtawa. Ni fa idan bai rabu da shegiyar nan ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Na jima ina son Jalal ya auri wata a Najeriya, amma sai yanzu burina zai cika. Don haka ki yi duk dabarar da za ki yi don ganin ya rabu da Cassandra. Wallahi albarkacin Junior take ci, da ba zan yarda ko kusa da ni Jalal ya kawo ta ba. Na gode Hajiya, insha Allahu zan yi ƙoƙari na. Na faɗa ina tantamar hakan a raina. Wani ƙoƙari zan yi in raba shi da Baturiya? Ga ta fara doguwa, gashinta har gadon baya. Ga ta da shape mai kyau, ba irin shafaffun matan Turawa da na saba gani a fim ba. Me zan nuna masa da ya fi na matarsa? Thank you Ziyada. Na san ba za ki bani kunya ba, and I suspect Jalal really likes you, so ba za ki sha wahalar shawo kansa ba. Lallai, wai Jalal really likes me. Hajiya, Jalal acting kawai yake don ya faranta miki rai, amma babu maganar like a tsakaninmu. Ya ba a kawo miki komai ba, ina yarinyar nan Hassana? Hassana! Hajiya ta kwala wa mai aikin ta kira. Jin shiru sai ta miƙe tana faɗin, "Barin dubo ta ko tana ta baya." Sai da Hajiya ta miƙe na ɗaga fuskata da kyau ina sake ƙarewa falon kallo. Wataƙila fa nan za a kawo ni idan muka yi aure. Gaskiya I feel comfortable da Hajiya tun ban auri ɗanta ba. Matar genuinely take so na. Sai dai ba zaman Hajiya zan yi ba, shi ɗan Hajiyan yana so na ne? Ga wani assignment da Hajiya ta bani, wai na saka shi ya rabu da matarsa Baturiya. Ta ya zan iya hakan ni da ban san matsayina a wajensa ba? Dawowar Hajiya falon ya sa na sunkuyar da kaina na ci gaba da murmushi. Ashe tana ta baya ne, minti 2 sai ga Hassanar ta shigo ɗauke da tire. "Hassana, sannu da aiki." Na yi ƙoƙarin karɓan tire ɗin a hannunta, ta ce na bari. Ta ajiye min juice da ruwa da kuma cincin da soyayyen nama. Na buɗe ruwa na sha kaɗan. Sama-sama muka ci gaba da taɗi da Hajiya, yawanci akan maganar restaurant ne, inda take ce min idan ta samu lokaci za ta zo ta ga wajen kafin a buɗe. After like one hour, Jalal ya sauko ya ce za mu tafi saboda magariba ta kusa. Muka yi sallama da Hajiya na tafi bayan ta bani kyautar wani abu a cikin wata ƙaramar paper bag mai kyau. Sai da na ɗan yi fulako irin na Fulani kafin da ta miƙa wa Jalal jakar. Bayan na ƙi karɓa sai na risina na mata godiya. "So maganar me kuka yi da Hajiya?" Jalal ya tambaya lokacin da muka fara tafiya. "Ina ruwanka? Tsakanina da Hajiya ne, babu ruwanka a ciki. Ta baki tarihin rayuwata ko?" Na sa dariya na ce, "Ai ta faɗa min duk wani sirrinka." "Oh really? Yanzu na san komai naka ciki da bai." Dan juyowa yayi yana mini wani kallo ya ce, "Kina nufin kin san komai nawa? Har da nan?" Na shiga uku, ban san komai ba, wasa nake, bata faɗa min komai ba. Hirar restaurant kawai muka yi. Na faɗa da ƙarfi ina ɗaga hannuna don sai yanzu na fahimci fassarar da yi wa magana ta. Wato ma yana so ya mayar da ni 'yar iska. Ta ma za a yi na san komai nashi in ba ni ma da shegen bakina ba? I was thinking akwai abin da baki sani ba, sai na nuna miki yanzu. Wayyo, don Allah ka daina, na katse shi ina rufe kunne na. Dariya ya fara min, na kau da kaina gefe ina kallon window, still hannuna a kunne na, bana son sake jin maganarsa. Sai da muka kusa isowa gidanmu sannan na buɗe kunne na. Munafiki kawai. Abin da na faɗa daban, fassarar da yi wa magana ta daban. Da zan fita sai ya miƙo min kyautar da Hajiya ta bani, ya ce, "Sai yaushe zan sake ganin ki? Ina so ni ma na san duk wani sirri naki." Allah ka daina, na ce maka fa wasa nake. Don't worry, za ki san komai nawa idan aka kawo ki gidana. Ai tuni na buɗe ƙofa na fita ina jin dariyarsa, mugu kawai. Ni fa sai in ce na fasa auren.
Zai wani zo yana min maganar bariki, ni na hana shi zama da matarsa ne, ko ni na ce ya auro Baturiya ta ki zama da shi a ƙasarsa? Sai kuma kalaman Hajiya suka dawo mini. Ni yanzu dai maganar auren nan ya fara ƙwace mini. Ga Hajiya da buƙatar ta, ga zuciyata da ban gane mata ba, ga kuma Jalal da ya fara kawo min wani zance, wai zan san komai nasa idan aka kai ni gidansa. As if na damu na san komai ɗin. Ni ina ruwana da shi? Sai kuma wani tunani ya fara zuwa mini kwanya. "I'm not dirty," na faɗa da sauri, ganin na fara hasaso Jalal babu komai. "I'm not dirty. Okay, just tunanin manya ne." Har ya bar ƙofar gidan su Ziyada bai daina dariyanta ba. Wani tunani ne ya faɗo masa, duk ranar da aka kawo masa ita, he's going to shock her. Wannan komai nasa da ta ce ta sani ɗin, sai ya nuna mata na gaskiya. He can't wait to see her reaction idan ya nuna mata kansa in his full form. Ya san ihu za ta masa ta rufe idanunta and he'll tickle her har sai ta kalle shi a dukkansa. Ganin dirty thoughts da ke zuwa masa na shirin saka shi tsarkin dole, sai ya tattara tunaninta ya watsar, at least for now, tunda masallaci zai je. Da ya fito daga masallacin sai ya koma gida. Kwana 2 baya samun zuwa masallaci da Junior, don haka da ya je gidan, bayan ya leƙa yaron nasa a ɗaki, sai ya ce masa ya fito su tafi masallaci in 10 minutes. Ɗakin sai ya koma, ya ɗan watsa ruwa, ya alwala, ya fito ya saka jallabiyarsa. Yana ƙoƙarin fitowa ya ji knocking ɗin Junior. Fitowa ya yi yana shafa kan yaron, sannan ya kama hannunsa suka fita. Lokacin da suka dawo daga sallar Isha, Hajiya da Janan suna zaune a dining suna cin abinci. Junior ya je joining ɗinsu, yayin da shi kuma Jalal ɗin ya wuce sama. Jalabiyarsa ya cire ya saka comfy T-shirt blue da baƙin gajeren wando wanda bai kai gwiwa ba. "Hajiya, wai da gaske kin approving local girl ɗin nan?" Janan ta faɗa tana riƙe da cokali. "Yana da international woman, ba kya ganin it's high time ya san daɗin zama da local woman?" "Hajiya, kin san ba haka nake nufi ba fa. I mean, ba zai nemi daidai class ɗinsa ba, someone more." "Ci abincinki, Jamila." "Hajiya!" Janan ta saki ƙara tana bubbuga ƙafa. "Ni kar ki sake kira na da sunan nan, ba na so." Hajiya ta saka dariya don dama da gangan ta kira ta da hakan. Jamila Kabir Mai Yaƙi shine formal name ɗinta, duk da kuwa a gida Janan ake kiranta saboda Hajiya ce ta bata inkiyar. Tana shiga secondary school ta je ta canja zuwa Janan Kabir Mai Yaƙi, ta daina amfani da Jamila. Hajiya bata ce mata komai ba tunda ita ma ba son sunan take ba. Allah sarki, daɗin su ne kawai yayi ta kwarwa, wai uwa da ‘yar duka sun ƙi suna mai daɗi, wai da sun san ma'anar sunan Jamila da ba za su ƙi sunan ba. Shi yasa ya dage yake kiran Hajiya Laila da sunan, ita ma Janan ɗin ya fi kiranta da Auta ko ya ce mata Little Jamila. Bayan Daddy babu wanda yake kiran Janan da Jamila ta ƙyale shi, yanzu za ta fara faɗa tana cewa ba sunanta ba ne. Yanzu ma miƙewa ta yi a dining ɗin tana faɗin Hajiya ta hana ta cin abinci. Hajiya ta ce ta dawo ta ci abincinta, Janan ta ƙi, ta haura sama da sauri. Jalal ya ce Hajiya ta ƙyale ta, dama ba ci za ta yi ba, gashi tun ɗazu ai wasa kawai take da wayarta. Da suka gama cin abinci sai suka zauna a falon suna ɗan kallo. Can Hajiya ta sako wa Jalal maganar gyaran gidansa. Jalal ya shiru, ai za ku fi sakewa a can. Kuma ba daɗi gidan yana nan shekara da shekaru babu kowa. Shi ma ya yi tunanin hakan, amma tsarin gidan ne idan ya tuno yake kashe masa jiki. Duplex ne guda biyu iri ɗaya suka gina. Ga gidan nan katanga ɗaya ne da gidan Hajiya. Lokacin da daɗinsu ya gina wannan gidan, already ya sayi filin da ke gefensa akan a nan yake so 'ya'yansa maza su zauna. Tun kafin su dawo Najeriya shi da Jamal suka haɗa kai aka tada ginin. Jamal ɗin ne yake supervising komai. Shi sau biyu ya taɓa zuwa ya duba gidan. Na farko lokacin da aka gama ginin, wani zuwansa Najeriya, ɗayan kuma lokacin da Jamal yake shirye-shiryen aure ne, haɗuwarsu ta ƙarshe da Jamal ɗin kenan. "Don Allah ka zaɓa," Jamal ya pleading ɗinsa. Jalal ya ce, "It's the same design, ka shiga duk wanda ya yi maka." A ranar Jamal bai bar shi ba, ya dinga bin sa har sai da ya tursasa shi ya nuna ɗaya daga cikin duplex ɗin ya ce shi ya zaɓa. Ashe Jamal ba zai yi auren ba ma, balle har ya zauna a gidan. Yanzu da Hajiya ta ce ya gyara gidan sai ji wani deep sadness a ransa. Bai san yaushe zai daina jin raɗaɗin mutuwar Jamal ba. Therapist ɗinsa ya ce he's living in denial. Wai ya kamata ya yarda a ransa cewa Jamal ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba. Ba mutuwar ba, it was the unfinished plans, the unfinished discussions, abubuwan da yake so ya faɗa da bai faɗa ba, abubuwan da yake son tambayarsa da ba zai taɓa samun damar tambayar ba. Jamal yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa shi kasa huɓɓasa akan rabuwa da Kasi.
Bayan aure na zan zo mu yi maganar. Komai zai zo da sauƙi, kar ka damu, abin da Jamal ya faɗa masa kenan. Jalal da kansa ya yi tunanin rabuwa da Cassandra saboda auren nasu ya fara gundurarsa, babu wani nutsuwar aure da yake samu, an danga maganar shan giyanta. Sannan lokacin da yake tuƙa jirgi, duk lokacin da ya samu damar zuwa gida, a lokacin ne ita kuma Cassandra za ta tsiri tafiye-tafiye akan business ɗinta. Bayan aure na da Jamal ya bashi yake tunawa duk lokacin da ya yi tunanin rabuwa da Kasi, gani yake kamar Jamal zai zo ya same shi su tattauna maganar su samu mafita. Bai san yayi nisa a tunani ba sai da Hajiya ta ce masa za ta je ta kwanta, ita da Junior suka haura sama, aka bar shi shi kaɗai a falon. Maybe it's time to let go. Ya daina jiran Jamal ɗin da ba zai dawo ba. Ya daina jiran shawaran Jamal, ya fara amfani da nasa shawaran. Ƙaran kira ne ya dawo da shi daga tunanin da yake. Lazily ya jawo wayar da ke gefensa, ya ga sunan da ke yawo a screen ɗin. "J-Love," ta kira, sounding excited. "I miss you." Ya yi shiru. Wai so take su yi video call, za ta nuna masa recent collection na fashion brand ɗinta. Ɗaga wayar ya yi yana kallon ta don gaba ɗaya jikinsa a sanyaye yake. Wani jan riga ta saka da ya kama mata jiki, ta fara juya jikinta tana tattaɓa ƙirjinta. Ya san me take ƙoƙarin yi, is not in the mood for wannan shirmen. Ta tambaye shi ya ga kayan, ya mata shiru, fuskarsa blank. Sai ta fara wani ƙara tana kwatanta masa yadda zai saka mata hannu a cikin cleavage ɗinta ya jawo ƙirjinta. Shirmenta kawai take ta yi. Idan akwai wacce zai so ganinta cikin kayan nan har ya ji marmarin sa hannu a ƙirjinta, to Ziyada ce. Yana gani Cassandra ta zuge rigan ƙasa ta fara masa wasa ta waya, ya kifa wayar akan kujera ya mayar da hankalinsa kan TV. A yanzu mace ɗaya yake son ganin komai nata, and very soon zai gani ɗin. Yana jin muryan Kasi ta wayar tana tambayar ya take ganin duhu, bai kula ta ba. Idan ta gaji za ta kashe call ɗin da kanta. "Ranka shi daɗe, na ce ko ka manta na ji ka shiru. Ina ta kiran wayar ka baka ɗauka." Baffa Lawali ya yi maganar yana wage baki. Ba don alaƙar da yake shirin ƙullawa da Ziyada ba, da sai ya gaya wa mutumin nan magana. Zuwa masa gida da sassafe haka sai ka ce wanda ya sace masa ‘ya? Baffa Lawali ne ya yi wa Jalal sammako, da ke masu gadi ba su yarda da bayaninsa na cewa shi surukin Yallaɓai Jalal ba ne. Sai suka yi wa Jalal ɗin magana suka ce ya jira har sai ya fito. Sai suka ƙi yi wa Jalal ɗin magana suka ce masa ya jira har sai Jalal ɗin ya fito da kansa. Haka Baffa Lawal ya zauna tare da masu gadi har sai da Jalal ya fito zai fita ofis, shine ya taso yana masa magana. Jalal ya amsa gaisuwarsa sama-sama ya ce, "Baba, kaga ina sauri," ya fara magana yana danna ɓacin ransa. "Ban manta maganar mu ba, zan kira ka da kaina idan na shirya, ko kuma in baka account number na ka tura kawai. Ina da babban account har biyu, da First Bank da." "Baba, kai haƙuri, zan kira ka zuwa gobe insha Allah." Kuɗi ya sake fitarwa ya bashi ya ce ya haƙuri ya yi kuɗin mota da su. Baffa Lawal ya karɓi kuɗin fuskarsa babu fara'a. Shi fa bai zo don Jalal ya dinga bashi 10,000 5,000 ba. So yake tura masa miliyan 1n nan. Ya cire wa Alhaji Nafi'u nasa, shi ma ya samu kusan rabin miliyan a ciki. Aure zai ƙara, akwai wata bazawararsa da yake son aura zuwa ƙarshen shekarar nan. Ya dai saka 5,000 ɗin da Jalal ya bashi aljihu ya nufi gate zai fita, yayin da masu gadi suka buɗe wa Jalal gate ya fice da motarsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.